Dama dai an daɗe ana zargin irin ɗimbin gudunmawar da wasu ɓata gari ke baiwa 'yan bindigar da suka zamewa al'ummar arewa maso yammacin Najeriya barazana. Masu iya magana dai kan ce ai dama sai da ɗan gari akan ci gari. Mai kallo da saurare, sanin kanka ne cewar wannan lamari a fili yake ba a ɓoye ba. Wato na samun al'ummar gari dumu-dumu da hannu cikin wannan badakala ta ta'addanci. Domin ko a kwanakin baya rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi holen wasu ɓata gari mata da maza, wanda a cikinsu har da mata da ke da ɗanyen goyo a kan hanyarsu ta zuwa daji wajen kai tasu gudunmawar ga 'yan bindiga. Haka ma a kwana-kwanan nan rundunar 'yan sandan jihar Katsina ma ta cafke wani basaraken gargajiya da shi ma ke da hannu a cikin wannan mummunan aiki na ta'addanci. Ko a nan ma wani babban kamun ne jami'an tsaron suka yi a kan hanyar Tsafe zuwa Funtuwa, wato dai hanyar nan da ta zamo tamkar lahira salamu alaikum. Domin kuwa jami'an tsaron da ke lura da zirga-zirga kan wannan hanyar ne suka kama wata matashiyar budurwa a kan hanyarta ta zuwa daji domin hulɗarta da 'yan bindiga. A yayin da aka fara bincikenta ne dai aka ci gaba da samun kiraye-kirayen 'yan bindigar a wayarta matashiyar. Ita dai wannan budurwar ta amsa laifinta tare kuma da bankaɗo sauran ƙawayenta biyu da suke irin wannan sana'ar. 'Yan matan dai uku duka suna zaune ne a unguwar Daza da ke cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda ta yi bayani tiryan-tiryan a kan irin dukkanin hulɗar da ke tsakaninsu da mutanen dajin. Ga dai bidiyon yadda wannan budurwar ta yi wa jami'an tsaro bayani da bakin.
Rabi'atu, Rabi'atuwa.
Mamma.
Mamman, wanne gari kike?
Gusau.
Gusau, wanne unguwa?
Daza.
To amma mu yanzu mun same ki ne a tsakanin Bilbis da garin da ake ce ma Kuceri, saman hanyar ki na zuwa, ba mu san ma dai za ki je Kuncin Kalgo ne ko mun haye ko Ɗan Jibga, ba mu san inda kika dosa ba.
Ɗan Jibga.
To mun ji Ɗan Jibga. Bayan hakan nan, bayan mun kama ki, akwai wasu lambobi da muka ga suna kiran wayarki. Ko ba wayarki bace wannan shaki ɗanka?
Waya ta ce.
Layukan waye a ciki?
Lambar da ake kira?
Layin na waye? Layin ki ne?
Nawa ne.
Ba aro kika yi ba, naki ne ko?
Nawa ne nika yi.
To masha Allahu. Mun ga an kira lambobi kusan kala uku. Na farko kin ce yayan ki ne, sai gashi daga baya wani wanda yake kira kika ce mana yaren daji ne, kuma ba ke kika bashi lamba ba, ɗauka yayi ko?
Ƙwarai.
Ko za ki iya gaya mana sunan shi?
To ni da wadda ce man suna na Baban Gida.
Baban Gida. Baban Gida wa?
To ni ba haka nan dai na san suna na ko.
To masha Allahu. Daga ciki kin zayyana mana wasu da kike liban suke zuwa daji da 'yan wasu, ga yana ana kiran wayarki ma wani zaɓin Allah. Waye zaɓin Allah?
Ana Gusau.
To muna zuwa, bari mu ga maganan mu. Su waɗannan mata da kika gaya mana a Gusau waɗanda suke zuwa daji, da waye da waye kika ce mana abokanki?
Da Zainab.
Ita Zainab a wannan unguwa take?
Daza.
Officer, you are head o, Daza, sai wace ce?
Sai Fati.
Fati, ita wannan unguwa take?
Gada.
To duka kina da lambobin wayar su?
Ai ina.
Kina da lambar wayar Fatin, kina da lambar wayar Zainab?
Ai.
Kuma kin yi alƙawari za ki ba hukuma goyon baya domin a samu a kama wasu ɓata gari ko?
Ai.
To ita Zainab ina muke tunanin za mu same ta, a Gusau ko can daji?
A nan dai Gusau.
Nan Gusau ko? To madalla. Kika ce me sunanki?
Rabi'a.
To Rabi'a, mun gode, kuma hukuma za ta ɗan sassauta maki saboda kin ba ta haɗin kai. Amma kuma akwai sauran aiki kaɗan wanda za ki ɗan yi mana, domin ga wata lamba nan ana kira. Za mu duba mu gani ko wane ne.
To sai mu ce Allah ya waddan naka ya lalace, wai raƙumin dawa da ya ga na gida ɗauke da kaya niki-niki ƙaramin yaro na janye da shi. Shin wai wannan talauci ne ko kuwa dai rashin tsoron Allah da kuma son zuciya? To mu dai fatanmu a nan Allah ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma ci gaba da tona asirin duk wani da ke da hannu a harkar ta'addancin nan da ta kassara yankin arewacin Najeriya. Masu kallo da sauraren tashar Sahel 24 TV, Da fatan za ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. A nan nake cewa da ku mu zama lafiya.